Akwai wani bacce nan mutum wanda ya same mu akan hanya, ya ganta a saman mota, ya dakatar da mu, yake mana bincike kamar yadda kuke yanzu. Na kuma yi masa bayani daidai gwargwadon iko yadda ya fahimce ni, wanda wannan buhu gudan a lokacin ya sayi ta ya tafi da ita ƙasarsa. Wannan ma muna da kinga garanto kan cewar mun kai ta ƙasar China.
Barkanmu da zuwa garin Hausawa da ke nan jihar Jigawa, arewacin Najeriya, garin da galibin matan garin ke yin sana'a iri ɗaya. Daga bisani sai su wakilta mutum guda domin ya je ya saida musu da abin da suka samar a kasuwa. Sana'ar saƙa irin ta kaba ita ce sana'ar da duk inda ka zaga a cikin garin nan zaka ga mata na yin ka'in da na'in. Wani abin burgewa shine yadda idan matan garin suka samar da saƙar kaba irin na huluna, sukan wakilta mutum guda domin ya je ya saida musu. Ku biyo mu domin ganin yadda waɗannan mata masaƙa ke rayuwa a wannan gari na Hausawa.
Rayuwata.
Tun tana cikin ɗan ƙoƙo haka, kamar kya zuba ɗan wani abu. Yawwa, ƙasa ƙoƙo, sama fefe. To in muka ɗago ɗin nan kuma sai ta zama fefe. Da haka dai muna cikin muna yi a hannu. Daga nan mu sa ta a ƙafa. Idan muka saka ta a ƙafa, idan muka karya kenan, kuma sai mu miƙe ƙafofinmu. In muka miƙe ƙafofinmu, to da haka za mu karya ta har ta zama babba.
Idan mata suka kammala wannan saƙa, abu na gaba shine yadda mai sarar kayan da aka saƙa ke bi gida-gida ya tattara don kaiwa kasuwa da nufin sayarwa.
Nasarar dai abin da muka samu, mun biya buƙatar mu dai da muke ɗan samu dai, haka dai muke ɗan samu mu sai kilin ɗan buƙatun mu dai, 'ya'yanmu wanduna, ɗan kunne, ɗan takalmi, shine dai kawai.
Wannan hular kaba da matan garin Hausawa ke saƙawa na taka muhimmiyar rawa wajen baiwa jiki kariya daga ruwa da rana, musamman ga manoma. Wasu lokutan akan sanya ta domin ado. Wannan malafa da ake saƙawa ta ƙara samun karɓuwa yayin da ta karaɗe dukkan sassan Najeriya na arewaci da kudanci. A wasu lokutan baƙi fararen fata na nuna sha'awar amfani da ita, inda suke saya zuwa ƙasashensu.
Sana'a ce wacce take da tarihi a wannan gari mai ɗimbin tsayi sosai ma kuwa, wadda kusan wannan sana'ar mu kusan da ita aka garin nan ya dogara ma, wadda har wani kirari ake wannan gari na Hausawa da cewar na Hausa gobarar kaba, da kabar ku ta ƙone ƙwara kuturun ku ya ƙone. Wato kuturi ana nufin kamar hatsi ne kenan.
Ta hanyar wannan sana'a da matan garin Hausawa ke yi, ba wai kawai suna tallafawa kansu da iyalansu ba ne, suna tallafawa hatta tattalin arzikin ƙasa baki ɗaya. Sannan wannan salo ya nuna yadda haɗin kai da yarda da juna, musamman tsakanin iyaye mata, ke taka rawa wajen cimma kowane irin buri a rayuwa da kuma haifar da sauyi a rayuwar al'umma baki ɗaya.
Rayuwata.